Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da waliyai da suke cikin gidaje masu albarka. To insha Allahu, waɗanda suke yin harka na gwal ko harka na zinari ko harka na daham ko harka na azurfa ko harka na tagulla ko harka na berus ko harka na tantalaye ko harka na ƙwaranda ko harka na fabric ko harka dai ta ma'adanai, kowane irin ma'adanai ne. A ma'adanan nan wanda ake cira ne cikin dutse ko kuma wanda aka binne a gidaje ne ko maƙabartu ko kamfaninnika ko wanda mutanen da suka adana ake so a gano inda yake, ko a'a masu fita yawon neman kuɗi a fannin da ya shafi Libya, ko wanda suke fita Algeria, ko wanda suke shiga Nijar, ko wanda suke shigowa Najeriya ko Kamaru ko Saudiya, kake so ka yi nasara cikin neman gwal ko neman ƙarfe ko neman diamond. To insha Allahu ga sirrin da ake yi na samun nasara. Sirri ne kuma na wankin ido, wadda duk inda zinare yake ko gwal za ka ga yana hayaƙi, ko kuma duk inda ka wanke hannu ko ka wanke ido da shi za ka ga insha Allahu da ka kwanta za ka dinga ganin gurin. To da farko idan mutum zai yi wannan sirri insha Allahu ana samun, za a samu ƙasar gina. Idan aka samu ƙasar ginan nan za a ɗan baje ta a ƙasa. In aka baje ta a ƙasa za a rubuta nasarun minallahi wa fatahun qarib ƙafa 30 a kanta. To za a haɗe ta, za a je a samu ƙasar babbar hanya tafi ɗaya, za a samu gishiri tafi ɗaya. In an samu wannan, za a rubuta ƙawariran min fiddatin ƙaddaruha ta ƙadira, shi ma 31, sai a haɗa a cakuɗa. Idan aka haɗa aka cakuɗa, daga nan za a samu gautan kaji. Idan aka samu gautan kaji za a daka a zuba a cikin wannan ƙasar. Za a samu turaren Nuru Muhammad da Ainul Hubbi, za a zuba a cakuɗa. To idan aka zuba su aka cakuɗa, za a samu kwantsar kare. In aka samu kwantsar karen nan, daga nan za a samu ganyen bado. In ba a same shi ba, shi wannan la ba'asa. To insha Allahu za a haɗa a daka wannan ƙasar, sai mutum ya samu da yawa yadda zai yi amfani da ita da yadda zai ba ma wasu, don yana da ɗan wahalar haɗi. To insha Allahu za a zo a zuba a turmin tsakar gida, ana daka, ana dakawa, ana karanta Yasin, ana dakawa, daka 82 ake yi. Duk daka ɗaya za a karanta ayar Yasin ɗaya, duk daka ɗaya za a karanta ayar Yasin ɗaya. Bayan an gama, insha Allahu ita wannan ƙasa duk wanda yake neman gwal ko yake neman zinare ko yake neman wani ƙarfe, insha Allahu ita za ka ɗan ɗiba ka bashi ya wanka da ita kwana 2 ko kwana 3. Daga nan bi iznillahi ta'ala har ƙarshen rayuwarsa, in dai harka ce ta zinare ko ta gwal, in Allah da inda duk yake da yaji, insha Allahu in ya sa hannu, idan ya fara haƙa, in Allah da kafin haƙa ta kai ga inda za ta kai, insha Allahu ya fara haƙowa. Sai dai mutum ya nemi ibɗali, kuma ka san sharrika na masu rufe mutum a rami. Amma dai in dai nasara ne akan gwal ko akan zinare, insha Allahu in dai aka zuba ta a ruwa aka wanke fuska, duk inda ajiya take ta gwal ko ta zinare ko ta azurfa ko ta daham ko ta fidda, insha Allahu za a ga wannan abun. Sai dai za a dinga yin lazumin ƙawadiran min fiddatin, wanda ya haɗa abin za ka dinga yi don mutanen da ka ba masu dinga nasara. Don neman ƙarin bayani za a kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, mai dubin asararu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.